A ƙarshe dai ɗan wasa Paulo Dybala ya zama mallakar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, inda ɗan wasan ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ya rattaba kwantiragin shekaru 3 da ƙungiyar. Ɗan wasa Paulo Dybala dai an tsammaci zai sa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan riga bayan ƙarewar kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Ɗan wasan dai ya bi tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta AS Roma domin fafata gasar pre-season a can ƙasar Portugal. Juventus ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Bremer na baya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Juventus ta cimma yarjejeniya da Torino akan ɗaukan ɗan wasan. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda biyu su suka fafata wajen ɗaukan wannan ɗan wasa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da Juventus. Sai dai a ƙarshe Juventus ɗin ita ta yi nasarar ɗaukan wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tun a watan Janairu akan komawar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Azpilicueta dai yana da kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na tsawon shekara guda, inda Barcelona ta mai da hankali wajen ɗaukan ɗan wasan. Ana ganin Barcelona sun cimma yarjejeniya da ɗaukan ɗan wasan akan kwantiragin shekaru 2. Jesse Lingard ya zama mallakar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. An cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ɗin da ɗan wasa Jesse Lingard, inda ɗan wasan ya kasance a mataki na dillalin kansa, wato free agent, bayan ƙarewar kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Lingard dai ya samu tayi na ɗauka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, sai dai ɗan wasan ya yi watsi da tayin West Ham ɗin, inda ya zaɓi ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Jesse Lingard ya rattaba kwantiragin shekara ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta mai da hankali akan ɗaukan ɗan wasan gaba Luis Suarez, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan take son ɗan wasan ya zo ƙungiyar domin ya maye gurbin ɗan wasa Sebastian Haller da ya kamu da cutar kansa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta yi tayin ɗaukan ɗan wasan. Ɗan wasan dai ba shi da ƙungiya har yanzu bayan ƙarewar kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Ana ganin ɗan wasan ka iya amincewa da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Borussia Dortmund ta yi masa bayan tayi da ya samu. A yammacin Juma'a ne jiya aka hango ɗan wasa Zinchenko ya sauka a birnin London domin a yi masa gwajin lafiya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Man City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan ɗaukan ɗan wasan na baya. Sai dai a ƙarshe an cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester City akan komawar ɗan wasan filin wasa na Emirates. Ɗan wasan dai zai je a masa gwajin lafiya, inda zai rattaba kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ana ganin ɗan wasa Jurrien Timber ya kawo ƙarshen zawarcin da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama da suke masa a nahiyar Turai, inda ɗan wasan ya amince ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Ajax. Ɗan wasan dai ya samu tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akan ɗaukan ɗan wasan, sai dai ɗan wasan dai a ƙarshe ya amince da Ajax domin ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Kowane lokaci daga yanzu Ajax ka iya tabbatar da sabunta kwantiragin ɗan wasan. Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino ta cimma yarjejeniya akan ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon, Jason Denayer, inda Torino take son maye gurbin ɗan wasa Bremer da ya canza ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ɗan wasa Denayer. An cimma yarjejeniya da dillalin wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino akan komawar ɗan wasan, inda ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan har zuwa shekarar 2026. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Belgium ya Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille da ke ƙasar Faransa ya tabbatar da ɗan wasa Renato Sanches zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan a wannan wata da muke ciki, inda ya tabbatar da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda biyu su ne kan gaba wajen zawarcin wannan ɗan wasa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Tun a kwanakin baya, ɗan wasan ya cimma yarjejeniya ta baka da baka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, sai dai Paris Saint-Germain ta shigo zawarcin wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille. Paris Saint-Germain ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, Nordi Mukiele. Paris Saint-Germain ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa.
Ɗan wasan dai ya amince ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Jan Oblak ya amince ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, inda Oblak ya amince ya sabunta kwantiragin shekaru 3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a kan sabunta kwantiraginsa. Diego Simeone ya amince da ɗan wasan, inda ya yarda da kama. An cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon akan ɗaukan ɗan wasa Tagliafico. Tagliafico dai ya zama mallakar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon, inda ɗan wasan ya amince ya rattaba kwantiragin shekaru 3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ana sa rai ɗan wasan zai zo a yi masa gwajin lafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafan a ranar Juma'a. Ɗan wasan dai ya sauya sheƙa daga Ajax zuwa ƙungiyar ta Lyon. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley Ben Mee ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford akan komawarsa ƙungiyar ta, inda ɗan wasan zai zo a masa gwajin lafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafan a sati mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers ta cimma yarjejeniya da ɗan wasanta James Tavernier akan sabunta kwantiragin ɗan wasan. Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers ɗin ya amince sabunta kwantiragi na shekara 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, duk da zawarci da ya samu daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa. Galatasaray ta tabbatar da ɗaukan tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon, Leo Dubois, akan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafan na tsawon shekara 4. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa ya rattaba kwantiragin shekaru 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray da ke ƙasar Turkiyya akan komawarsa ƙungiyar. Galatasaray ta biya kuɗi Euro miliyan 3 akan ɗaukan ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon zuwa ƙungiyar tata. Juventus na tattaunawa da Manchester City ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton akan yiwuwar ɗaukan ɗan wasa Marc Cucurella daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ana sa rai dai Cucurella shi zai maye gurbin ɗan wasa Zinchenko da zai sauya sheƙa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Brighton ta yi wa wannan ɗan wasa tayin Euro miliyan 30 da duk ƙungiyar ƙwallon ƙafan da take sha'awar ɗaukan wannan ɗan wasa. Guardiola ya nuna sha'awar nasa na ɗaukan. Barcelona ka iya rasa ɗaukan ɗan wasa Jules Kounde daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, inda ɗan wasan dai ya karkatar da akalarsa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Jaridar Marca da ke ƙasar Sifaniya ta rawaito ɗan wasan dai na da sha'awar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. West Ham dai ta ƙara tura tayin Euro miliyan 27 akan ɗaukan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Armando Broja. Armando Broja dai ba lallai ne ya samu kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Thomas Tuchel, inda West Ham ɗin ta nuna sha'awarta na ɗaukan ɗan wasan daga Chelsea. Kowane lokaci kawo daga yanzu Chelsea ka iya tabbatar da sallamar wannan ɗan wasa zuwa komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Erik ten Hag ya bayyana ɗan wasa Cristiano Ronaldo sam ba su shirya sai da shi ba, inda Ten Hag ɗin ya ƙara da Cristiano Ronaldo yana daga cikin tsare-tsarensu da suka yi na tunkarar shekara mai zuwa. Ana ganin wannan magana da Ten Hag ya yi ta iya fusata ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo dai ya bayyana wa Manchester United ba zai ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan a kaka mai zuwa ba. Tabbata ɗan wasa Zlatan Ibrahimovic zai ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, inda Zlatan ya rattaba sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan na tsawon shekara guda har zuwa shekarar 2023. Ɗan wasan dai shi kaɗai ne ɗan wasa ɗaya tilo da ya kai shekara 40 har yanzu yake murza leda a nahiyar Turai. Zlatan ɗan asalin ƙasar Sweden ya ƙara sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Milan, inda ɗan wasan yana daga cikin 'yan wasannin da suka taimaka wa AC Milan a kakar da ta gabata ta lashe gasar Serie A ta ƙasar Italiya.